Da shi tsohon mataimakin gwamna na PDP a Sokoto, mai girma Manir Ɗan Iya, da kuma jagoran siyasar Sokoto gaba ɗaya, shi a Sarkin Yamma, da kuma gwamnan Sokoto na wannan lokaci, Ahmad Aliyu, da kuma Jarman Sokoto, Alhaji Umaru Kwabo AA, duk abu guda ne, ba su da wani bambanci. Kuma ko yanzu suna in ka lura wangana takarar gwamna ƙarƙashin sabuwar jam'iyyar da suka ce masabuwa ADC, sannan shi kuma gwamna Ahmad Ali yana sake takara a ƙarƙashin APC. Don hakan ga duk inda ta faɗi rataya. Ko wanda an ka ce mana takarar ɗan majalisar dattijai a wancan gehe da Matawalle ce bai takara, ba domin siyasar shi jagoran siyasar ba, Sarki Yamman Sakkwato, da baka ko san wane ne aka ce ma Faruku Yabo ba, da ko sani ne baka yi ba. Kaga har yanzu dai inda an ka tumuna an kawar, domin kwamishina ɗine na naka gani na kuɗi ko na ƙananan hukumomi. Don haka duk inda dai ka duba, kada ka azawai wani abu ne daban da zai sa mutane su komo su yi ta fitina tsakaninsu, su yi ta ƙiyayya. Ita ce dai ta shekaran jiya, ita ce ta jiya, kuma ita ce yau, kuma ko gobe ita ce. Kada ma ka ji mamaki. Ai shi kana ganin shi Matawallen, in ka lura ai ya san ci.
Shirin Taskar Siyasa kuke kasancewa da shi daga tashar ANI Hausa da ke yada sharon ta a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauransu. Nuhu Abubakar Dambo ke farin cikin kasancewa da ku, inda muke tare da bakuncin Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto, wanda ya yi mana tsokaci kan sha'anin siyasar ƙasar Najeriya, inda ya fara da jihar Sokoto da ma sassa na yankin arewacin Najeriya. Daga bisani kuma ya ƙara yi mana tsokaci kan sha'anin siyasar Najeriya ga baki ɗaya.
To Nuhu, inda kana maganan nan gida a Sakkwato, duk wanda ya sa abin da Sakkwato take ciki game da siyasa da kuma zamantakewa ya san da shi tsohon mataimakin gwamna na PDP a Sakkwato, mai girma Manir Ɗan Iya, da kuma jagoran siyasar Sakkwato gaba ɗaya, shi a Sarkin Yamma, da kuma gwamnan Sakkwato na wannan lokaci, Ahmad Aliyu, da kuma Jarman Sakkwato, Alhaji Umaru Kwabo AA, duk abu guda ne, ba su da wani bambanci. Kuma ko yanzu suna in ka lura wangana takarar gwamna ƙarƙashin sabuwar jam'iyyar da suka ce masabuwa ADC, sannan shi kuma gwamna Ahmad Ali yana sake takara a ƙarƙashin APC. Don hakan ga duk inda ta faɗi rataya. Ko wanda an ka ce mana takarar ɗan majalisar dattijai a wancan gehe da Matawalle ce bai takara, ba domin siyasar shi jagoran siyasar ba, Sarki Yamman Sakkwato, da baka ko san wane ne aka ce ma a Faruku Yabo ba, da ko sani ne baka yi ba. Kaga har yanzu dai inda an ka tumuna an kawar, domin kwamishina ɗine na naka gani na kuɗi ko na ƙananan hukumomi. Don haka duk inda dai ka duba, kada ka azawai wani abu ne daban da zai sa mutane su komo su yi ta fitina tsakaninsu, su yi ta ƙiyayya. Ita ce dai ta shekaran jiya, ita ce ta jiya, kuma ita ce yau, kuma ko gobe ita ce. Kada ma ka ji mamaki. Ai shi kana ganin shi Matawallen, in ka lura ai ya san ci. Ya shi ya san ci. Don haka ita ta ka sani kware da gaske. Ai ka san shi mai girma mataimakin gwamnan abin da jam'iyyar PDP a Sokoto wancan karo, in ka tuna, ai shi ya takarar kujerar 'yan majalisar dattijai zaɓe na 2023. Kuma in ka lura, yawo ma sai ya buwaye shi, kafa hotuna buwaye shi, domin yana takara ne da shi da jagoran siyasar Sokoto, Sarki Yamma Aliyu Magatakarda to wa mako. To kaga in kan lura, abubuwa ne mutane su kwantar da hankalinsu su dube su. Sun daɗe tare, sun yi shekaru tare. Baka maganar Manir Ɗan Iya ga al'amari da ya shafi siyasa Sakkwato baka tuna mai girma Jarma ba, ba shi yiwa, kusan bai yiwa, ba shi yiwa kware da gaske, domin ba don shi ba ko sani ne ba za a yi ba ga sha'anin siyasa. Don haka har yanzu dai Wannan abin su ne. Don haka mutane talakawa su tafi a hankali, kada su zo zuwa wahal da kansu da buge-buge da gaba da ƙiyayya kan mutanen da suke duka abu guda ne. Wannan shi a babban abin da ya kamata ka lura fa, har yau ba su ɗaga ma wani na daban ƙafa shi taho shi taka, ko dai waɗannan da kullum sun zo sun yi zaɓen share fage na takarar gwamna sun haɗi ko sun yi minana, su dai ɗin nan ne, ba wasu ba ne, ƙwarai da gaske.
Har yanzu za ka ga ana ɗan wani kace na ce da kuma nuna juna yatsa tsakanin magoya bayan duk. Ya kake kallon wannan lamarin, duk da wasu na ganin cewa ai su ne na jiya kuma su ne yau, kuma idan ma su ɗaga sai dai su kawo yaran su ko kuma ɗayan su su taka?
Haka ne, in ka dubi siyasa munan Sokoto, kusan wane ne wani ɗan takara wanda ka gani daga shekara ta 2007 zakkuwa yau, ka kusan shekara 19, wanda shi jagoran siyasa Sokoto bai da hannu ga siyasa te? Ka san shi? Sai dai daga ba a ce ma an samu 'yan matsala an bata, amma wane ne kake gani? Shi yasa shi ai. Sannan ko gumuzun da kaga ai 2023, ai kusan da yara ne na ya gumuzu, ai ba da wasu sababbin mutane na ya gumuzu ba, ai yaran shi na ya gumuzu. Kuma bayan gumuzun ya wuce ya yi nasara, ai duk abin da ya shahe su ka gani, in ciwo ya same su kaga ya zo, in raguwa an kai musu kuma kaga ya zo. Shi yasa talaka ya tafi a hankali. Babban matsala wadda muke fama da ita har dai muna arewacin Najeriya, waɗannan 'yan siyasa, ko dai su ko 'ya'yansu ko yaransu ko 'yan uwansu, amma komi cancanta ka da ka yi, komi ƙwarewarka, komi kishin da kake da shiya, komi irin ciccikar da kake da ita kana son ka wa al'ummarka aiki, duk ka taho ka kwankwasa kana ishi, duk inda ƙofa take rufe take. Amma komi rashin cancanta na wanda an nasu, in dai nasu ne, komi rashin cancanta te, komi kasawa te, in dai nasu na shi ya zo, ba sai ya kwankwasa ƙofa ba, yana ishi tana buɗe tana jira ne. Kuma wannan shi mun ka hito ma, kuma har yanzu shi ake ciki. Yana da kyau mutane su yi tunani a hankali ƙwarai da gaske. Wannan ya kawo mana rashin ci gaba ƙwarai da gaske, ya kawo mana ci baya ga al'amuranmu, har ya sa wasu da ke sha'awa suna ganin kamar suna iya ba su gudunmuwa, ya sa sun ɗora kama kansu.
To Farfesa, cikin wannan matsala, duk da an kasa fahimta yaushe ne za ta zo ƙarshe, ta yaya kamata a shawo kan wannan matsala?
Shawo kanta zai ɗauki dogon lokaci kuma zai ɗauki aiki ba kaɗan ba, jan aiki ne. Lalle lalle in ya zan mutane al'umma suna da jahilci na abin da ya shafi al'amari na duniya, kuma ya zan suna da talauci. To kuma domin a ji daɗin mulkin mu ai kaga da an kai muna yanzu, sai zaman lahiya ya buwaye mu. To mutane waɗanda duk da zaman lahiya ya buwaye su, sannan muna hasara ƙwarai na abubuwan da suna a ƙarhinmu. Tattalin arzikinmu shine noma da kiyo da kuma kasuwanci, irin wanda muka ci kasuwa daban-daban, saboda muna da manyan kasuwanni a arewacin Najeriya waɗanda muke da iyaka da ƙasashenmu na arewa ta yamma, ina nuhin na Afirka ta yamma. To kaga duk wannan abin yau an rikitar da shi, dabbobi an kwashi, noma ya buwaye domin waɗanda ke noma an koro su an kakkashe su. Tuhuma da rashin aminci ya shiga tsakanin mutane waɗanda ya zamanta harshen su guda, addinin su guda, amma yau rashin aminci ya shiga tsakani. To kaga mutanen da a haka kahin a yi magani irin wannan abin wuya gare shi. To kuma su waɗanda ka so wanga abu shi tabbata, su kuma kullum suna ƙara musu siyasa tsada. In dori 'yan kuɗi ka isa kaɗan na isa ka kai takarar gwamna, yau abin da ka takarar gwamna ba kaɗan ba ne, abin da ke takarar ɗan majalisar dattijai yau ba kaɗan ba ne. To su kuma mutane tunda suna cikin buƙata ta tsanani, to suna sauƙin sarrafawa idan lokaci ya yi. Amma duk da haka yawan kafofin watsa labaru Da hira da suke da mutane da ƙoƙari, aƙallan da ya samu rage buge-buge tsakankaninmu, don wangana waccan jam'iyya, wangana wannan, ya rage buge-buge. Ga dori kahin a kai ga haka na, ai duk da gaskiya ka faɗi, in dai ta shahi mai gidan wancan, in dai ta shahe shi bai ji daɗinta ba, to ka zama maƙiyi. Amma yanzu kaga har mun fara mutane mu sai su ce a ba shakka sadda an ka ce kaza ban ji daɗi ba, amma abin nan gaskiya ne. To kaga an ɗan fara ci gaba, mai zuwa sama ya taka faifai. To ka san 'yan siyasa kullum safiya suna saɓani da sarakuna. Ta ciki na ciki wutar ƙaiƙaita tsakaninsu da sarakuna. Domin sarakuna su sun gadi jama'a, jama'a sun gade su. 'Yan siyasa su ko ana zaɓen su suna takaitaccen lokaci. To amma kuma in ka lura siyasa sun kusa maishe ta gado. Kowa zabura ya ga ya mayanta sai ya ƙoƙari shi ɗauko ɗane shi dasa, ai ba nan ɗaya na ba, ka manta da Kano. Ko rigimar da an kai a Kano, ai kaga ɗan Kwankwaso ya hita daga cikin zama ɗaya daga cikin kwamishinonin Abba Gida Gida. Ko ina ana yi ne, kuma ka manta da Kaduna ita kanta ai. A lokacin da gwamnan zai bar nan ɗanai yanzu hakan ga ɗan majalisa ne a abin nan ƙwarai da gaske. Ka manta ma da Birnin Kebbi ita kanta ai. Ai ɗaya daga cikin jigogin siyasa har dai ta PDP a arewa da Najeriya gaba ɗaya ai shine Dr. Bello Halliru Muhammad. Ai ɗane na a ɗan majalisa a can. Ka manta da yawa akwai su ba wuraren kaɗai ba, daga nan har Maiduguri akwai su, wani bi suna ɓoye sunaye kada ka sani, da kuma ƙannansu da 'yan uwansu da 'yan uwan matansu, ai ko ina haka na. In ka duba ko Adamawa ka tafi, ai ɗaya daga cikin kwamishinoni a Adamawa in ka tuna, ai ɗan ɗan Atiku Abubakar ne. Kada ka manta ma, ai akwai wani shi ma ɗan ɗan Profesa wannan ne shugaban Arewa, shi ma wannan dai madalla. To, ko ina ka duba haka na ƙwarai da gaske. Ko nan ga kaga Sokoto ai shine Sagir ya taka, kusa ya taka na ɗan majalisa zuwa Abuja, Allah bai kaddara ba, kuma ya taka na mataimakin gwamna, kuma Allah bai kaddara ba, yana yiwa sai gaba, amma ba shi kasa ba. Shi ma wanda a jagoran siyasar ne yanzu a Sokoto, kada ka ji mamaki, shi ma da an ka ce ma ya bai taka ɗan majalisar dattijai, a ce ma ɗanai kila za shi takawa maku kware, kada ka ji mamaki. Don haka ashe kaga suna ce suna ki da sarakuna su ma da suka samu dama suna mai da sarauta, suna mai da ita kanta siyasar sarauta watan gado, daga ku sai 'ya'yanku. Ka san ita kura duniya bata san komi ba, duniya daga ita sai 'ya'yanta. Kuma shi yasa ko cikin dabbobi mutane ke ce mata azzaluma, saboda ita bata san komi ba. Ka san da an ka sa ta rabo, an ka ce ta yi kashi uku, ta ce to kashi guda na kura, ta ce guda kuma na ɗiyan kura, ita bata san komi ba sai ɗiyanta. An ka ce na uku, wata ce to ni da ka rabo ko ba ku so na kuna bar me shi. To kaga abin da bai da daɗi, sannu sannu suna koma suna irin wannan halayya, kuma wannan baya kawo ma ƙasa ci gaba ƙwarai da gaske. Ko madugun gaba ɗaya ai wanda ke shugaban ƙasa na Najeriya yanzu an ɗora raɗe-raɗi cewa ɗane ya ɗora sunsune-sunsune da kuma harara kujerar gwamna ta Legas. Illa da an haga abin da ba shi wannan, amma ɗan nan da ya ɗora yawo an ɗora waɗannan ɗumumuwa ƙwarai da gaske. A wasu ƙasashe da ke magana demokuraɗiyya kamar irin Amerika, a lokacin da shi Bush babba, a lokacin da yana shugaban ƙasar Amerika, Bush ƙarami shina gwamna, ɗane na na ciki ne. Jeb ɗane na na ciki ne, shi ma shina gwamna, duk ai wannan lokaci. Kuma ka san su ake kuri da su game da sha'anin demokuraɗiyya. To amma su abin da ke nan shine kusan ba ɗauki ka ɗora kake yi ba. Jama'a suna ɗumi kuma suna tabbatar da gashi. Amma waɗannan abubuwa in ka lura an kama hanya ƙwarai da gaske, an kama hanya.
Na'am, talaka a halin yanzu menene wato mafitarsa, ganin cewa har yanzu lokaci na ƙurewa tun dawowa dimokuraɗiyya sama da shekaru 25, amma har yanzu talaka bai gane komai ba a Najeriya?
Kahin talaka shi gane hadde talaka arewacin Najeriya, Nuhu, zai ɗauki lokaci ƙwarai da gaske. Son talaka shi gane, ganewa shi kai. To in talaka ya gane hito na hito za shi da su, kuma ba ta yi musu kyawu. Shi yasa tunda suna da ƙarhin iko, suna da ƙarhi na baitulmali, to suna iyakacin gwargwadonsu, shi zan suna can bisa kujera, talaka shi ko shina bisa ƙasa, shina zaune, kuma lalle haka suka so a ci gaba har wani dogon lokaci. Shi yasa yana da wuya Ƙwarai da gaske. Domin duk rawar da kaga suna yi, da kuɗaɗen da kaga suna ɗauka suna rabo, da gidajen da suke ta saya, da jiragen sama da suke saya suna hawa suna yawo, ina tabbatar ma duka da gumin talaka na suka yi ne. To Bahaushe shi ko yana cewa wai mai cin ka ba shi ganin ramarka. Duk da gumin talaka ne. In ba da gumin talaka ne ba, da a ce suna barin talaka shi gane abin da a hake ne. Kana gani, ƙwarai da gaske, da haka ba ta faru ba. Idan ka ɗauki tarihi na Sokoto, ya isa ya zama muna misali. An faɗa mana Shehu Usmanu Fodiyo a jihadin shi a Sokoto, ai ya ishi addinin Musulunci, kuma ya ishi sarakuna. Amma kuma abin da aka ce ya roƙa shi, ba abin da za a yi mai da kyaututtukan da za a ba shi ba, a'a, a bari mutane ne su samu walwala, su yi addininsu da sun ka zaɓa, su samu kariya. Ai abin da an ka ce ya roƙa kenan. Ba sarauta ya kaso a bashi ba, ba dukiya shi ka so a bashi ba, al'umma ta yi. To ashe ka gani da su waɗannan shugabannin suna wa al'umma ɗin ga haka, to da al'umma ta zauna lahiya, da ba mu samu kanmu inda mun ka samu kanmu ba. To amma su nasu nasu na, sannan na talakawa kuma nasu na. Sannan kuma iko da aga sarakuna kuma yanzu su addashiya. Kansila na ƙaramar hukuma jin shi kai ya yi hakimin su iko, kuma gaskiya ne ya yi hakimin su albashi. Gwamna jin shi kai shi ka naɗa sarki gaba ɗaya, shi hidda wanda ya kaso sarki, shi naɗa wanda ya kaso. Wanda a shugaban ƙaramar hukuma yana ganin uban ƙasa ya yi kaɗan. To kaga duk in ka dubi waɗannan abubuwa, shi yasa kayan talaka ya samu ‘yancin kai ne nan gare mu zai ɗauki dogon lokaci, domin suna iyakar gwargwadon su tabbatar da bai samu ba. Dole in ka tafi gidajensu ka iske su a bisa kujera, lalle talaka na ga ƙasa shina tsugune. Har abada ba shi tunanin shi kai ga wannan kujera, kuma haka a tunaninsu in ka ga an hau wannan kujera sai 'ya'yansu. To shi yasa zai ɗauki lokaci, amma ba a barin ci gaba da karantarwa, ba a barin ci gaba da wayar da kai. Ka duba gani, zaman lahiya ya buwaye mu. To wanda ko zaman lahiya ya buwaye shi, ina ga wurin kasuwanci, ina ga wurin kiyo, ina ga wurin noma, balle ha hankali ne shi koma dawowa gare shi. Sannan in ɗan talaka kake yau, ko kayan makaranta, ka yi hidima, ka yi komi, kana ji kana gani, aiki sai ya zama maka lalura. Wanda kuna university tare, kai ka ci digiri mai kyau, shi ya ci digiri mara kyau, amma kuma ya samu aiki mai kyau, kai kuma kana nan kana zaune. To kaga shi yasa shi sun riƙe abin, su adda iko, su adda kuɗi, su adda komi sun riƙe. Amma fa akwai ranar ƙin dillanci, radda dut rigar mai gari ta ɓace, ranar dillali yana gane kure.
Waɗannan 'yan takarkarin da suke takara, manyan jam'iyyun nan biyu, akwai rawar da za su iya takawa ga yankin nan domin rage raɗaɗin da ya faɗi?
To ai duk 'yan takarar na manyan jam'iyyu kan suna suka wa takara. Ba al'umma suka wa takara ba. Wane ne cikin su a ɗan takara wanda ba a gwada shi an ka gani ba? Akwai shi. Shi shugaban ƙasa wanda a sama yanzu ya shekara 3 ba a gwada shi ba? An gwada shi. Wanda shi kuma ya mataimakin shugaban ƙasa shekara 8, ya shugabanci hukuma ta sai da kamfanoni na gwamnati a wannan lokaci, shina ɗasawa da shi da tsohon gwamnan Kaduna, an ka sai da su Nitel, su ina duk an ka sayar, ba a ga rawa ta yi ba. Ko wanga da Kwankwaso ya goya, da ya shekara 8 shi ma shina gwamna, ba a ga rawa ta yi ba. Wanda shi da kai ne irin El-Rufa'i da ya zo can wani lokaci ya bar shi cikin hotel sai da suka ƙare abin da za su yi, ya hana security su ba shi damar fitowa, ba a ga rawa ta yi ba. Shi kuma ya je kariyar 'yan ƙasa ta yi, saboda an ce in ka hito daga wani ɓangare na Najeriya sai ka sa wani abu ga wuyanka mai kamar laya wanda ya ɗauki ga sunanka, ga ƙaramar hukumar da ka hito, ga inda ka hito, saboda kaka kawo musu bala'i ka hito da inda adda Boko Haram. To wane ne cikinsu? Waɗanga ai su ne an manyan 'yan takara dai hitattu. Abin da ya faru 2023 ko yanzu su ake zato, hasashe ne. Amma ga dukan alamu Ita dai ga jam'iyya da ka mulki, ga dukan alamu kamar shi shugaban ƙasa na yanzu, ga dukan alamu shi ɗan takararta. To kuma waccan jam'iyya ta ADC, ga dukan alamu ka da mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar shina da wuya. To kuma wagga sabuwa da su Kwankwaso sun ka ɗauko, dama ita sun riga sun haɗi cewa sun mai da takarar ta kudancin Najeriya. To kaga shi kuma wancan shine iyaka dai abin da ake raɗe raɗi shine wanda ya yi shugabancin yawa Umar Musa Yar'adua mataimaki, shi ma ya so shi kutso ƙwarai. Kuma kowane su in zai takawa da arewa shi ka kori. Suka ce a ai arewa, a ai mutane arewa mutanenmu ne, kun san sauƙi al'amari gare su. Masu matsala su ne mutanenmu, amma su arewa ai sauƙi gare, a ai sauƙi gare su. Kowane da arewa ka bugun gaba, a ai can kuri'u suke, kuma sannan can rashin ci gaba yake, can rashin zama lahiya yake, can jahilci yake, can mabarata shi suke, can muke kuri da su. To amma in dai ba shi ya kutso ba, mate wanda yawa Umar Musa Yar'adua mataimaki kuma shugaban kasa, in dai ba shi ya kutso ba, ai har yanzu inda an ka tuma nan an ka faɗi suna, to wane ne cikin su wanda ba kai ne ya kawa ba?
Akwai Major Hamza Al-Mustapha da shi ma ana raɗe-raɗi a wato wannan tafiya. Baya ga shi kuma kan shi Goodluck Jonathan, ana ganin cewa kamar cikinsu akwai waɗanda za su ɗan iya taka.
A Jonathan ka aka garawa te aka gaji ko ba garawa shi ba, ko ba garawa te, ko kana so ne ko kana kiya da shi, ka san da cewa shugaban ƙasa ne lokacin da ya mulki, wanda matsaloli irin na ƙasa ga sun yi mishi yawa, ko baka auna ba ka san linzami ya yi ƙarfin bakin kaza. Wannan shi ya hakikanin gaskiya kware da gaske. Mejo Al-Mustapha ai kaga waɗannan mayan jam'iyyu suna yi da shi? Ai ba su yi da shi. Mayan jam'iyyu ba su yi da shi. Sannan su kuma 'yan Najeriya, tun da zaɓe ya yi tsada, shi ko bai da kuɗi, amma yana da kyakkyawan fata ga ƙasa, amma ai ka rage ji ne sam, ko baka rage ji ne ba? To da mayan jam'iyyun ga sun kai to waɗanda ba su yi da shi, aka rage ji ne. Akwai aiki ƙasanmu ba ɗan ƙarami ba ƙware, akwai ƙoƙari a waya ma mutane kan so su abin da ake yi, amma wallahi yana da kyau mu faɗa ma juna gaskiya, mu yi gyara ga al'amarinmu, ko Allah na shiga ciki mu samu ci gaba da zaman lafiya. Ika san 'yan siyasa namu mutane ne masu yin alkawali don sun san ba rubuta muka yi mu aje ba. In lokaci ya mu tambayi ka alkawali kaza kai nawa ka cika ciki. To tunda sun san ba wannan tambaya muke musu ba, inda duk lokaci aka kaɗa gangan nan sai dai ka duba ka ce ina mai gida na shike, ni na bi wuri kaza don mai gida na nan shike, ba wai akan alƙawalin da an kai an cika ba. Shi yasa ko wata hobe jin tsoro sai shi alƙawali na bugi kuma shi tahiya te, kuma sai lokaci ya sake dawowa. Radda duk talaka sun ka fara tambaya su cewa ka ɗauko kuɗi masu ɗimbin yawa ka wato talaka su ce a'a, mu ba kuɗinka muka so ba, abin da ka yi mana alƙawali titi gashi, cewa in Allah so in mun ka zaɓe ka, wannan titi da ya kai mana ko'ina nan muke fitowa da albarkar gonakinmu, nan muke zuwa kasuwa, nan muke kaza, ka mana alƙawali kuma mu ko Allah ya cika mun zaɓe ka, duk da fara aiki ne ba a yi ba, don haka ba kuɗinka muka so ba. Ka yi mana alƙawali yaran mu sun yi ƙarin makarantun ne, sun yi hidimar ƙasa, ga mun nan zaune mun haɗa mun ka mana alƙawali za ka yi bakin gwargwado ka samu musu aiki, baka samu ba. Batun masana'anta kun ce za ku kafa mana masana'anta iri kaza, ba ku yi ba. To da duk talaka sun kawo da musu wannan tambaya, talaka sun ka bar musu kuɗin su ga abin da suka so, to ana gyarawa. To amma har yanzu ba mu kai inda talaka ka bar musu kuɗin su ba, tunda mutum ne zai ishe kada takarda ta asibiti domin ko magani bai iya sayi, kuma shi na asibiti ko iyali ne na asibiti. Don haka shi ba ta ci gaba ya kai ba, kuma su haka suka so, kuma haka suka son ganin mu kullum saya, domin da zaran kana zuwa kana kai kuka kana an sa, to kai an gama ya giya, wanda duk ya sa giya ga wuya ne ba shi wuya shi a jashi ai shi yasa shi kaji. Haka akwai aiki ba dan ƙarami ba Nuhu.
To Farfesa, nan ne ya kamata talaka shi duba da ga dama dai ta samu.
Dama kamar samu gare shi ba, don jam'iyyu ba su ba shi dama ba. Ai kaji inda hitina bala'i guda shike. Ka ambaci su Hamza Al-Mustafa, ka ambaci su, ai jam'iyyu ba su ba shi dama ba, domin jam'iyyun sun riga suna son su tsaye da waɗannan da suka son su tsaye suwa, su ne suka tsaye suwa. Ƙwarai. Wasu ba su da kunya.
Mutum ka zuwa shi shekaru shina mulki, radda duk ya rasa mulkin nan sai ya komo ɗan gwagwarmaya. Inda talaka mu ka bani tausayi, sai su koma gani ne wai ga mai an so musu yancin su. Shekaran jiya ya kwashe musu kuɗi, bai musu aikin komi ba, bai gwada abu guda da ya yi cikin damar da ya samu. Amma da zaran bai bisa mulki, wanda a saman mulki shi a zalumi, shi an maƙiyi, shi da ya kwashe musu dukiya, yasa har da wanda ya gade bashi, wanda ya gade ya ishi. Wata keta da suke yi, in za su barin gado ma sai su ci ma jiha bashi mai ɗimbin yawa. Watan kai in ka taho da abin da za a baka, sai ya zan in ana ɗebe bashi baka ko iya albashi. To wai sun tai in sun rasa mulki saboda ba su da kunya, sai ga sun to ai taro an tarbe su, wai sun zama yan gwagwarmaya, wai su ne za su kwato yanci. To kaga sai talaka ya fara gane su cewa kai, shekaran jiya ba kai ne ka shugabance mu ba, ba kai ne kai mu da dan majalisar dattijai ba shekara 8, shekara 12, me kai muna? Ba kai ne kai minista ba shekara 8, ni kai muna? Ba kai ne kai gwamna ba, ni kai muna? Har mamaki ni kai wallahi ni Nuhu in ga mutum wanda ya yi minista, sai talaka mu ɗaya ni gani haka, in ga mutum wanda ya yi minista shekara 7, shekara 8, ga sadda ya yi minista bai mallaki miliyan 2 ba, yanzu ya mallaki dukiya mai ɗimbin yawa har ta tashin hankali. Wai sai in ga talakawa mu yanzu da bai bisa mulki sai su ce wallahi ana cuta ta, wallahi kaza kaza, wallahi tallahi. In ka tambayar shin da uba ne ya rasu gadon dukiya gai, sai su ce a'a, wallahi duk gidaje da dukiya da kaga manyan ga suna yawo da ita, wallahi don zuhan talakawan mu na da sun wa talakawa aiki da ita, duk waɗanga fitinu da Allah mana saukin su. Amma talaka da zaran ka saukawa, babu wanda addalahi ga talaka mu sai wanda ya zan shi na sama. Da ka sauka, duk abin da ka mallaka, sun mallaki dukiya Nuhu har ta tashi hankali. Amma ga talaka in dai baka sama, to kai ne a gwarzo, in ma ka dawo kuri akai da kai. To kaga waɗannan abubuwa duk sai mutane sun sai an waya musu da kansu kware da gaske, su zanka tambaya wanda a sama, su tambayi wanda zai sauka, shin mi kai a lokacin ka? Ba mu cewa mun ka ɗauki kuɗi ka ba mu ba, kuɗi don kuɗi muna da buƙatar su, domin asibiti babu magani, kasuwa komi ya yi tsada, tituna sun lalace, daga nan zuwa Gusau sai na ɗauki awa fiye da 3. Don haka duk kun kashe komi, shi ina duke ga ta yi? To da duk talaka sun kawar tambayar sun kabar su da kuɗinsu, to ran nan abu ana fara samun gyara.
To Farfesa, kusan wannan matsalolin ba abu ne waɗanda wasu suke ganin za a shawo kansu ba, amma a wannan siyasar me ya kamata a ce talaka ya don ragewa ko da ba a shawo kansu?
Yayi karatun ta natsu, kuma mu tuban mu Allah, sannan mu nemi Allah shi zaɓa mana shugabanni masu tsoro nai, masu tausayin mu, waɗanda ke da amana. Shi ɗaya rage gare mu, ko mu gyara halayyar mu, mu tuban mu Allah, mu da ka zaɓe. In mun yi haka, wannan zaɓe da za a yi, in Allah so muna sa ran kila a samu wata, domin lalle jam'iyyu sun riga sun tsaye da 'yan takarar shugaban ƙasa. Duk abin da ka ga yanzu muna yi ban kaura na, amma su dai manyan waɗanda aga alama an manyan jam'iyyar sun tsaye da 'yan takarar shugaban ƙasa, kaga ban kaura annan muna yi. Kuma su kansu waɗanda kaka gani alama an tsaye su, kuma sai ka ɗora tunani daga cikin su waye ya lalacewa. Shi haka tunani ba ya wanda ya dama ba, wanda ya lalacewa cikin su kaka tunani. Kaga ina an ka ba talaka zabi.
Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo kenan da ke jihar Sokoto. Nuhu Abubakar Dambuwa da na kasance da ku daga tashar ANI Hausa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da dukkanin shirarwan ANI Hausa da ma labaran duniya ta shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauransu, da kuma shafin Amhar TV Najeriya da ke Facebook da kuma ANI Najeriya. Mun bar ku lafiya.